Kisa ake son su kuma mahaifa kar su zama irin ɗiyan zamani masu cine ma ɗiya ko? Kasa yanzu uwayen zamani duk yadda ɗaya motsi tsinuwa ce. Wata uwai sai ka ce dai ga bakinta aka halicci zagi, kuma gaba ɗaya zagin da take tirenan da take yi duka ga ɗanta take yi. Wanga ɗaci nan ne kwashashe tallababbe higagge da hohe sirɓaɓɓen albarka, wannan ɗa na ci wallahi na ci ƙashin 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 ƙashin. Wai ɗan ɗanta ne ƙarami. Wato wata uwai abin da zai baka mamaki kuma ya baka al'ajabi, wallahi in ka tar da wata uwa ta dagargaje tana zagi, kai sai ka ribin wani tiƙeƙen ƙato ne ko wata warinta ce take zagi, sai ka zo sai ka tar da ɗan ɗani ya ga ƙasa. Wallahi sai ka zo sai ka tar da ɗan ɗa cirut, kowaye bai ma san abin da yake ba. Ta ce mashi zakka, in za ta yi zagin wata sai ta kwakwaso, sai ta kwaso ta malmalo ta tattaro ta haɗa, sai ta afka bisa ɗan jariri. Don Allah, ɗanki tun yana ɗan ƙarami kin ɗebe mai albarka, kin tsine mai albarka tun yana cirut. Yanzu in ya tasa kika gan shi ba a kan daidai ba, kuma sai ki dawo kina ƙwalla, ke kika zalunci kanki. Sai kika yi Allah tsine mai wannan ɗa tsinan nan, wani irin ɗan tsinan nan ɗa ne kai. Ke kike faɗi da bakinki, ke kike faɗi da bakinki, ke kika hige mai, kika kwashe mai, kika gaggaɓe mai. Saboda haka dole ki ga gaggaba cikin lamari, dole ki ga ɗanki ya zama gilgiɗaɗɗen ɗa. In kika ce wato cas, ya ce miki ca cas, kika ce tak, duk abin da kika ce wallahi saɓanin shi zaki gani. Saboda mi? Saboda ke kika roƙo ma kanki. Amma uwa mai kai, mai tarbiyya, ita ce wadda wallahi duk irin yadda ranta ya ɓace sai dai ta ce wanga yaro, wanga yaro, Allah dai ya shirya mana kai. To kaga uwa wadda ta san abin da take, ta riga ta san cewa annabinmu ya karantar da mu cewa addu'a uwa ga ɗanta karɓaɓɓa ce. Tun yana ƙarami ita kullum fatanta Allah ya shirya. Duk in ya ɓata mata rai, zuciyarta ta ƙone, to babban abin da za ta faɗi shine Allah shiryar da shi. Ba za a ji wata muguwar kalma daga bakinta ba. Ka ji uwa mai karɓa sunan uwa. Duk da kasancewa yanzu fa uwayen yanzu haka mana nace ba irin uwayen baya bane. Duk wata uwa wadda bata wuce shekara 10 ba to ƙaramar uwa ce. Kuma kasantuwanta uwa, uwarta ta hi ta zama uwa. Kuma duk wani uba wanda bai wuce uba ba dan shekara da shekara 10, to uban shi ya hi zama uba, ya fi karɓa sunan uba. Kashe kan uwayen nan na baya-baya lokacin zaka tar da me ake ce ma uwa. Tausayi da kula da so da ƙauna da kula da ɗa da ba shi kariya. Amma yanzu su ma yanda komi ya zama ɗan cana, su ma uwayen 'yan cana ne. Wallahi uwayen su ma 'yan cana ne, ba ƙwari, bugun zamani ba ma wata uwa fa yanzu in abinci guda ke da kwai shi kaɗai ne ya saura, Allah sai dai ta canyi. Irin yadda iyaye ke da wannan tausayin da wa in abinci bai isa shi kaɗai ne sai ta ba ɗanta, ita ta kwana da yunwa. Ina wata uwa za ta yi, a in kwana da yunwa? Wallahi ba ta kwana da yunwa. Ce na dalili. A'a, mahi karamci dai a dai raba. Amma irin yadda iyaye da suka ɗauki ɗawainiya, shi yasa ma wani ɗan sai ya ɗora jin kamar ba uwar shi bace. Ga ta ita ta haye shi, amma shi yake kawai shi an yawa ga uwar shi ce, saboda duk wani tausayi da ake nuna maɗa, wata ƙauna da aka sani uwaye na nuna maɗa, wata kula da ba da kariya duka ba su yi. Kawai sai ya ɗora kwankwanto shi waya aka ce wa gace uwar shi. To, duk ma dai yanda uwa ta lalace uwa ce. Wani mawaƙi ya ce, uwa ba ƙashin yadawa ba, uba ba ƙashin yadawa ba. Saboda haka in aka ce wagga ita ce uwarka, ko da jiha take da ƙunƙaye, ‘yan mahaukaciya ce, wallahi ka girmama ta, ka gode ma Allah, kuma ka faɗi cikin alfahari da godiya ga Allah ka ce ga mamata na. Domin wani in an ce ya gwada tashi bai iya gwadi. Wani in an ce ya gwada uban shi bai san shi ba, bai iya gwadi. Wani ya Allah tun da ya shigo duniyan nan cikin kunci ya shigo, saboda uwayen shi sun zalunce shi, sun haiho shi ta hanyar banza.
Baya iya nuna uban shi yayi alfahari da shi.